Kamar kana zaune ne ana ta Faransanci, ai baka san abin da ake yi ba. Don haka da abu tausayi da inda ake magana azaba da inda ake magana rahama da menene da sauransu, duk baka san abin da ake yi. Don haka abin yake. To yana daga cikin muhimmancin mutum ya yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari iya iyawarka a raran lokacin da kake da zama faɗi banza faɗi yofi da kallace-kallace da ɗaura wa majalisa aure. To ka je ka yi ƙoƙari ka fahimci wasu abubuwa, ma'anonin ayoyin Qur'ani yana ƙara taimaka ma mutum ya samu khushu'i a cikin sallah. Wannan shi ma yana da in kana karatu kana jin sako kamar ana karanta ma, kamar kana karanta takarda Hausa, wasiƙa Hausa, to yana ƙara saka natsu don kana jin abin da kake faɗi. In liman ke jan kai, wani ke baka sallah, ana ta karatu kana jin saƙon abin da ake faɗi, to hankalinka gaba ɗaya zai koma ga wannan abin. Amma kai baka san abin da kake faɗi, liman ma yana faɗi baka san me yake faɗi. To wannan zai sa kai ta tunani, ka ta karɓa wayoyi, ka shiga kasuwa, ka fita, ka je tasha, ka fita, ka yi wajen aiki, ka fita, ka yi gona, ka dawo can Allahu akbar, ayi ruku'i, kai ma sai kai ruku'i kawai. To wannan yana ciki. To amma kaga ba mu ba a wannan mutum da ɗiya ne da jikoki yana aiki da albashi ne da komi yake komawa ya ƙara karatu, ya je ya yi kwas, wani ma har ƙasa yake bari ya je ya ƙara karatu saboda albashi ya ƙaru, don kunu ne ya ƙarewa. In dori lita 3 ake sha gida ne, yana son kunu ya kai lita 7. In dori ana cin kaza kaza yake son ya ƙaru. Amma mutum bai da lokacin da zai fahimci addini, wai shi bai da lokaci. Yanzu ɗiya gare da jikoki, ka koma karatu na boko, kana ta biyan warin ɗiyanka da kannanka, kana kashe kuɗi da lokacinka, ka yadda matanka da ɗiya har da jikoki, ka uwayenka da ko. Amma addini saboda wannan kana ganin za a baka wani abu nan duniya, la wanda yake la abin nan la yusmin wa la yughni min ju'i. Amma addini baka samu nake saboda ba a baka kuɗi, ka ɗauki abin wargi yan yara, sai ya radda mala'ika mutuwa ya duro masa nan kake gane abin da ake, sai an dunkule ka, an je an aje kabari, kowa ya wace, kai ta cizon yatsa ba amfani. Wannan ya kamata mu lura ƙwarai da gaske. Tun za ka gani ko zaune ko Fatiha bai san ma'anarta ba, amma ya hito majalisa tun ƙarfe 8 na safe, to ba abin da zai mai sai gida sai kuma ƙarfe 11 na dare. Duk abin da mata ke da bugo maya kaza kaza, ce to waye kaza, wani na nan tafi, bai dai zuwa. Kuma nan faɗi banza faɗi wafi ake, daga ƙarya sai giba sai annabimanci, hirar siyasa, hirar ƴan ƙwallo, hirar mota kaza, hirar anyayin kaza, aikin banza. In matar wani ta wuce ayi da ita, in ɗaya wani ta wuce ayi da ita, in wani ya wuce ayi da shi. Fatiha bai san saƙon da Fatiha take ba shi, yana nan zaman ne sai kallo ta cati ta browsing. In mutum gida yake ta soshi na banza da yake kallo, Sunna TV ba jan da shi bace, Africa 3 bai damu ba, Manara kawanci ne, ba abin da dame shi da wannan. Sai dai ta kallon fina-finai da diramomi na ƙarya, an rena ma wayo. Baba da kai gozo gozo, wani da wata sun haɗu ana mama baba, kana ta kallon ƙarya. Ga tarjama Abakar Mahmud Gumi gidanka aje ta yi kora baka ɗauka ka gano ma ma'anonin suratul Fatiha kawai. Don shi Abakar Gumi wannan don ɗaya ya sauƙaƙa ma al'umman, saboda abin ya zama abin da ya zama ba a yi. Gashi na haɗa turanci a mai da, amma mutane ba abin da ya dame su, kowa bai damu ba, kowa abin da yake yi daban. An karanta wanda jarida an ka kare a kan je teburin mutum da kasan teburin sama jaridodi sai ka jaye su zaka aza wani abu. Bai san ma'anar Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, sai dai ka sa yuka ka yanke shi. Ar-rahman ar-maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, bai san abin da ake. In duk gagire family sai dai a yanke su, bai san abin da ake. Jarida kan ko da huwa ana da ita a gidan shi saboda jin labarai abin da ake ce yau ga labarin yake na ƙarya da sauransu da sauransu. Hand out ga sunan gidanka, textbooks ga sunan, key point ga sunan, mujalloli na fim, na ƙwallo, na menene, duk ga sunan zube. Kana banna mu kanka lokaci kawai, kashe kuɗi banza da wofi, banna mu kanka lokaci banza da wofi. Yaran ku zaune ba ruwan kowa ya maɗaya ne tsari. Kai wancan me kike kaza, caji a buɗe Sunna ki Allah ina wani ke waya zo ɗaya ka iske ya wani me ke karatu a baba wani littafin sa littafin soyayya ba ni nan aya yake buɗe Sunna TV ba da sa ganin littafin sa shikenan sai ka samu wuta kawai an ƙare. Taimakawa ne kuma ka rinka monitoring nasu, yau da mi da mi kusa, wani malami da wani malami suka kaza, ai kaza da kaza, me lecture da malam wane, malam wane karatu wani littafi akai, Allah akalla ko littafi a riƙe suna ne, an ka ce ni ka san abin kai, ai an ka ce kaza, an ka ce kaza, shi ai ba shi ake ne ba, ai kaza da kaza da kaza ne. To ni kika gane cike, ni ka gane cike wani kaza, wanda ya fada ya ce to in shiga ₦100 shiga za ka ce okay, to shi ma gobe zai mai da hankali. Kai na sai dai ka san yaro ya ce magani sahi shi na ɗaya, ka bashi ₦3,000, ka bashi 5,000. Ka subhanallah, an cuce mu. Sannan saura kuma cikon cutar da ta rage mun ka da cutar kanmu. Allah ya sauƙaƙa. To wannan yana cikin abin da ke taimakawa.
Rinka jin sako har kuka ya samu cikin sallah. Akwai wani masallaci cikin masallaci a nan layout, ban haɗi kada a gane. Ana sallah, wani dattijo, liman da ke ba da sallah yana kuka. An ƙare sallah ɗaya wajen liman ya ce, "Malam wani me faru?" Ya tambaye ya ce, "Malam, sai sa mun ga ana sallah kana ta kuka. Ni halan." Shi na ganin da wata matsala, kaga shi bai masa abin da ake yi. Gaba ɗaya ko ina shi tun daga kai da gida da ko ina duk kurkura ne. Wannan dattijon da ke magana ko inan shi duk da gashin da aga hannu ne da ina duk kurkura ne, fari ne. Bai san abin da ake makuka cikin sallah. Saboda mi saƙon mutum bai san abin da ake yi. Illa ce malam, kana zo ne duk dajin garin ku ka horce da farta da fartanya, duk dajin garin ku ka farce shi, ga abin da ake yi ba. Haɓa malam, duk kaya wace kasuwannin local government ɗinku ko jihar ku wurin cin kasuwa, amma baka san abin da ake yi ba. Da girman ka da komi ka koma ƙara karatu, ka te course, ka te ina, ka je ina, ka yi kaza, ka duk wani ta yawo da ɗiyanki da komi, kina jami'a wurin karatu, har mai riƙa miki yaro aka ɗauka miki yaro na kuka a jijjiga a bashi, sai in abu ya gagara sannan ki fito ki dan jijjiga ki mika masa ki koma wurin lacca, amma baki san ma'anar suratul Fatiha ba. Ba ki da amfani zuwan ki duniya, ake zuwan zomo, zo da gudu a koma da gudu. Wannan duk shiriri ta ce ga abin da an kai mutane don shi. Sai kin kare kuma ki zo kina cin bashin wata wadda ko iya zuwa zar bata iya ba, ɗinkin tela take yi, sai kin ranci kuɗi wurin ta kamar a biya ki albashi ki biya. Shikenan. Sai ka je ka yi ka kashe duk abin da ake kashewa, sai ka yi rance a shagon wanda ko bugu mai an kai da sai ya ce madani wannan ga Alhaji Umaru na ce tawo, salamu alaikum Alhaji, sai ka yi rance wurin shi. In Alhaji ya ji gidan sai ya ce madani ko yaro ne mina na shi Alhaji miliyan 3 ne, ce to wani na turo su, to masha Allah waya ce dai na hannu ne. Sai ka je kai da kai yawo, ka te Turai, ka ce ina, ka ban matan, sai ka je wuri ne ka ci rance, ka ci bashi, a baka rance, ka yi kaza, hajjin gina sai ka kai wata ran. Ya biya ka albashi ka je ka wannan ba mu kai lokaci ne. Ka je kai kasuwanci, ka yi noma, ka yi kiwo, ka yi siyasa, ka yi aikin gwamnatin. Addini na dole in san wajibi na ma. Dole wajibi na kan alal aqalla suratul Fatiha da hizo guda kan daga suratul A'la zuwa Nasi sai na san ma'ana. In na gani kuma in tura sai na kai juzo, amma daga nan dan ƙara tura in gani har juzo ta bara in kai. Sai ji magana ga ta Hausa ga ta Turanci, amma ba ruwan mutane. Mu wani mutum na bi dalilin ta ta jama'a maka gumi maka din zai yi ko ta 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 ba abin da bai da kansa da abin da Qur'ani yake ce. Allah ya tsare. To wannan yana taimakawa mutum ya samu khushu'i cikin sallah. Samun wannan sako ya zan kana jin abin da ake faɗi, ko da baka jin Larabci, in ayoyin ka san ma'anonin su, to kana karantawa, liman na karantawa, zaka ji saƙon yana zuwa gare ka, sai an wuce sama ga abin da ka sani. Na'am. A bayan shi, a fa'ida ta ƙarshe da muke fa'idantuwa a hadisi, mun gane cewa lallai ita sallah wuri ne da ake buƙatar tawabi'u da kankan da kai da addu'a.